على توفيقه وامتنانه. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ne mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan godiyar mu ga Allah wanda ya kaddara mana sake haɗuwa a daidai wannan lokaci domin dorawa daga gabar da muka kwana a kanta a cikin wannan littafi mai falala da albarka na Umdatul Bayan fi ma'rifati furudil ayan, wanda sharhi ne na harshakin littafin nan na bijimin malami, wato Mukhtasar na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari rahimahullah. Cikin yardar Allah yau za mu tashi akan darasi na 68, kuma muna nan kan abin da ya shafi rafkanwa a cikin sallah, wato babi ko fasalin da yake warware mana wanda idan mun sami rafkanwa a sallah wanda bayani ya gabata, ko ragi ko daɗi ko kokwanto, wannan sallar akwai yanda za a bi insha Allah a ƙarasa ta, kuma a biyo ko kafin sallama ko bayan sallama da abin da zai daidaita ta. To bayanai da yawa sun gabata, sai muka zo wata gaba bayan malam ya yi mana magana akan cewa wanda duk ya maimaita Fatiha in dai da rashin sani ne, ma'ana da mantuwa, zai sujjada bayan ya yi sallama. Amma fa ya ce idan da gangan ne, to zahirin magana kawai sallarsa ta ɓaci. To me ya kawo maganar gangan wasa a cikin sallah? To bayani zai zo a gaba na cewar babu wanda za ka ga yana irin wannan idan ba mai in ba rafkananne ko gafalalle shine za ka ga yana wasa a cikin sallarsa. Tunda wanda aka ce kakkaɓe zuciya, idan ya tashi shiga sallar ya kakkaɓe ta daga dukkanin wasu abubuwa na rayuwar duniya da abin da duniyar take ciki ko ta ƙunsa, ya tattara ya watsar. To kaga wannan ai bai kamata a ce ya zo kuma da wasa cikin abin da ya shafi sallar ba. Allah ya sa mu dace. Kamar ya ce man tazakkara surata, wanda ya tuna da karatun sura ba'da inhina'ihi, bayan ya sunkuya ila ruku'i zuwa ga yin ruku'u, sai da ya tafi ruku'u ya riga ya sunkuya, to kuma sai ya tuna ashe bai karatun sura ba. To mala ya ce fala yarjo ilaiha, ba zai dawo mata ba, ba zai ce bari ya koma ya sake karanta surar ba. Haka nan wa man tazakkara sirra, wanda ya manta da sirrantawa a karatunsa, awil jahra, ko kuma bayyana wa qabla ruku'i, kafin ya ruku'u, wannan ko ɓangaren sirrantawa ne ko ɓangaren cewa a bayyana karatu ne, to kafin ya yi ruku'u sai ya tuna, a'adal qira'a. Mala ya ce to fa ya ƙara yin wannan karatun, ya ƙara maimaitawa. Misali, ya manta zai sirranta ko ya manta cewa zai bayyana, maimakon bayyana ya sirranta ko sirranta, to shikenan abin da zai yi yanzu mai sauƙi ne, saboda haka sai ya ƙara maimaita wannan karatun sai ya dawo da shi. To amma mala ya ce fa in kana zalika fi surati wahdaha, amma idan wannan din ya kasance a cikin sura ne ita kadai, a sura aka samu matsalar, a'adaha, sai ya ƙara dawo da ita. Wala sujuda alaihi, kuma babu sujada a kansa, ba wata matsala kenan. Wala sujuda alaihi, babu sujada. Wa in kana fil Fatiha, amma idan ya kasance a Fatiha ne, a'adaha, zai dawo da ita, zai karanta ta, wa sajada ba'da salami, kuma ya sujada bayan yayi sallama.
Zai sujjada bayan ya yi sallama. Wanga bambancin kenan in Fatiha ce da kuma idan sura ce. In sura ce ita kadai ga hukunci. Ya zo da ita amma babu sujjada a kansa, amma idan ya zamana cewar akan batun maganar wato karatun Fatiha ne, to ita ma zai karanta ta ɗin, amma kuma akwai hukunci, shine zai sujjada bayan ya riga ya yi sallama. To idan muka duba daga maganar da malam ya yi akan cewa duk wanda ya tuna karatun sura bayan ya sunkuya ya tafi ruku'u, to ya ce ba zai dawo mata ba. To shine malam ya ƙara bayani cewa yana son ya nuna ba zai ɓata wannan sallar tasa ba bi ruju'ihi ila sunna, zuwa ga dawowa ga abin da yake na sunna ne. Walakinahu, sai dai shi, yasjudu qabla salam, zai yi sujjada kafin sallama, li tarki sura, saboda barin wannan sura da yayi. Li'anna kulla man shara'a fi wajibin fala yarji'u minhu ila sunna, domin wanda duk ya tafi ga yin wajibi to kuma ba zai dawo sunna ba. Eh, ba zai dawo wato wannan sunna ba. Wannan shine abin da malam yake ƙoƙarin ya bayyana mana. Kamar tarakal julusul wasat, kamar wanda ya manta zama na tsakiya, wala mai tazakkar illa ba da istiqlalihi, sai bayan da ya tashi, fa innahu yatamada, kawai shi wucewa zai, wa yasjudu qabla salami, sai sujada kafin sallama. Wannan misalai ne da malam yake ka cikin sharhi, amma karatun yana nan a gaba dangane da wannan kuma rafkanuwar cewar ka bar zama ka miƙe, to yaya dawowa ko kuma wucewa? Amma dai na ba da misali ne cewa kamar tarakal madmadatu wal istinshaqu, kamar wanda ya manta kurkurar baki ne ko shaka ruwa, ko sharafi ghusl waje, kawai ya tafi ya fara wanke fuska, fa innahu la yarji'u hatta yatimma wudu'ahu. To ba zai dawo ba har sai ya cika wannan alwalar tasa tukunna, tunda ya riga ya tafi kan wajibi, ya tafi kan farilla, to wancan sunna ne, to don haka ba zai dawo ba, ba zai dawo har sai ya gama tukunna. Wa yaf'aluha hina idhin li kaunihi shar'u fil wajib. To shine dai kamar yadda na faɗa dai, tunda har ya tafi ga wajibi a wannan lokacin, to shikenan, fala yarji'u minhu ila sunna kama taqaddama, ba zai dawo wa ainihin wato sunna ba kamar yadda ya riga ya gabata. To idan kuma aka ɗauka inda malamin magana wa man tazakkara sirra aw al-jahra, wanda ya manta sirrantawa ko bayyanawa ka qablar ruku'u, kafin ruku'u, ya ce adal qira'a, kun ga ya ce ya dawo ya ƙara yin wannan karatu. To cewa wanda dai ya tuna a cikin sallarsa batun maganar sirrantawa, wato a ɓoye ko a bayyana kafin ya ruku'i, fa innahu yu'idu al-qira'a ala sunnatiha, zai mayar da wannan karatu ne a bisa sunnata. Yawwa. Amma lakinnahu in qara'a fi salati bi ummul qur'an, sai dai idan ya yi karatu ne da Fatiha, ala sunnati, a bisa sunnata, thumma nasiya, sannan sai manta, fa qara'a bi sura, sai karanta sura allati ma'aha, wadda take tare da ita, ala ghairi sunnatiha, wannan babban da ba bisa sunnata ba. Wa zalika imma jahara fi sirriya, ko dai ya bayyana a cikin inda ya kamata a sirranta, aw asarra fil jahariyya, ko kuma ya ɓoye a cikin inda ya kamata ya bayyana, fa innahu ma'murun bi i'adati sura, to nan an umarce shi da ya ƙara dawowa ya maimaita wannan sura fi sirri wal jahar, a cikin ɓoyewa ne ko kuma a cikin bayyanawa. Wala sujuda alaihi, kuma babu sujjada a kansa. To wannan sai mu fahimta. Dama karatun malai na tafi da mu dalla dalla ko ta ɗan gwarin, ko da yake shi ɗan gwari baya son a yi masa gwari gwari. Eh, to a yi shi wato a fayyace ta yanda mai karatu zai fahimta kuma zai riƙe. Ma'ana kaga idan ka zo za ka yi sallar ka, yanzu ka huta. Wannan gata ne da aka yi mana. Kullum nakan maimaita mana, shi yasa lalle ilimi, ilimi, kuma kar mu rena littafin nan. Wallahi ba abin rena ba ne wannan littafin. Littafin Akhdari babban littafi ne, babban littafi ne. Wani yana kallon sa baya da yawa, wani yana kallon sa ɗan abin da zaka fanshe shi, saboda haka ai ɗan kuɗin ma ɗan kaɗan ne. Kawai abin da mutum yake kallo kenan, amma ba la'akari da irin alkhairin da ya tara.
Ka haddace Akhdari a kanka malam, ko ka fahimce shi yadda ya kamata, ai ka zama babban malami cikin yardar Allah. Ba wai yana nufin malamai can harshakai ba, a wai dai sama sama dai. Ai kaga mu a daɗin ma wanda da yake da wannan ai shine babban malamin unguwa gaba ɗaya. To me ma aka bari? Shimfiɗan nan tun daga farko babu abin da malam ya bari. Bai bar maganar imani ba, bai bar maganar sallar bagata ana ta nuna, bai bar maganar rayuwa ba, bai bar maganar yadda za mu tsare kanmu ba, bai bar yadda za mu mutunta kanmu ba, yadda zai zama na ka san darajar wannan, wannan ya san darajar wannan. Ko har yana maganar wajibu alaihi ko menene an yi hafiza ala hududillah wa yaqifu inda amrihi wa nahyihi, wanda da za mu riƙe wannan rayuwar mu ta inganta. Mutum ya kiyaye dokokin Allah, da ka kiyaye doka wallahi shikenan malam. Wa yaqifa inda amrihi, ya tsaya inda in an ce masa yayi yayi, wa nahyihi, inda aka ce masa ya bari ya bari, yana yi bari na bari, ta raba ka da kowa lafiya. Amma sai muke ta wahalar da kanmu, ba ma san a ce mana mu yi, kuma ba ma san a ce mana mu bari. A nan rigimar take. Kuma duk da za mu yi wannan ɗin wallahi shikenan malam, duk wani kace na ce da wani wahala da wata matsaloli na rayuwar nan da muke ta gani, to wallahi da duk mun huta. To shi yasa kun ga an fayyace mana rayuwa malam. To amma sai mutum sai ya rena wannan ɗan littafin, shi ba zai je islamiyya ba, shi ba zai je soro ba, ba zai ɗauki littafi ba, a ba zai je majalisi ba. A kai me ake karantawa a makarantar? Ya ce ai littafin Ahlari ne. Sai ya ce a kai wannan ɗan ƙaramin littafin, kai ne ƙarami, amma littafin ai ya girma. Eh, ya yi girma, girman da kai ma ka san cewa ya tumbatsa. Allah ya sa mu dace. Eh, saboda haka sai a kula ƙwarai da gaske. Akwai alkhairi mai yawa cikin abin da ya shafi wannan littafi, da haka sai mu ci gaba da dagewa. To sai malam ya ɗora daga da cewa kuma wa in fata bin ruku'i, idan ya zama na cewar ya wuce wato sake karatun da yin ruku'u, kawai sai ya zarce bin ruku'i da yin ruku'u, kun ga bai yi karatun ba, sajada, sai ya sujjada tarkil jahari, saboda wannan bayyana wanda ya kamata ya yi da ya bari kabala salami, kafin sallama. Eh, shikenan. Wali tarkin sirru, haka nan kuma ga barin ɓoyewa, to shi kuma nan ba da salami, bayan ya yi sallama. Sawa'un daidai ne kana min al-fatihati, daga karatun Fatiha aka samu wannan, aw sura wahdaha, ko kuma daga karatun sura ita kadai. To duk cikin wanda aka samu ga inda hukunci yake. Da haka sai a haddace, sai a riƙe. Da matsala ta zo maka baka da matsala. Kuma inda nake faɗa mana ne, walhalin wannan rayuwar dole sai mutum ya yi ta taka tsantsan da sallarsa, saboda tunani ya yi yawa, kuma babu babba ba yaro. Duk wanda ka gani malam sai a hankali. Eh, mai ɗan ƙaramin gatan ma sai ka ga cewar to yaya yaro ne, amma kuma bagam bagamniyarsa ta zo ta yi yawa. Sai ka ga yaro ƙarami yanzu yana cewa wallahi abubuwa sun mun yawa. Bai da aure amma abubuwa sun masa yawa. To balle kuma in yayi aure kuma ya abubuwan za su zama? To ƙasar ce sai a hankali. Ya kamata a ce su shugabanni su taimake mu wajen samun kwanciyar hankali gwargwado da nutsuwa, ta yadda mutane za su dinga gudanar da al'amuransu cikin jin daɗi. Wani ba zai dinga sha'awar kayan wani ba, duk da dai wannan koya aka yi ɗin, wani shi idan matacce zuciya yake da ita to ba zai fasa ba, ba zai fasa ba. Yanzu kamar mu ne yanzu, ai muna rayuwar mu lafiya ƙalau, ba mu tafi daji saboda haka mun ce yanzu shikenan bari mu kidnapping, ko kuma a cikin unguwa bari ka sace 'ya'yan mutane ka je ka ɓoye kana neman kuɗi. To kun ga mu da ba mu yin ba, me ya same mu? Ba mu rayuwa? Muna rayuwa. To shi kai da kake tunanin yanzu ka je ka dinga ɗeban 'ya'yan mutane kana ɓoyewa, to yanzu kai a ɓoye ga ka cikin tashin hankali, gashi in aka kama ka shiga hannun hukuma, saboda haka kai ma ka san hukunci dole ya biyo maka. Gani? To duk mu tare mu ji tsoron Allah, da manyan mu da ƙananan mu, kowa ya sauke nauyin da yake kansa. Kai shugaba, kana matsayin shugaba, to.
To ka sani, kar ka ɗauka wannan wani gata ka samu kawai a yi gadon ka, a tare gabanka, a tare bayanka da gefenka, kar kuda ya taɓa ka, kar kadangare ya zo, kada wani ɗan adam ya raɓe ka, a yi maka jiniya, a yi ta gudu da kai, a yi convoy, a tara mutane, to kawai shikenan. A'a, ba shikenan ba. Sauke amana, ka yi abin da ya dace. Mutane na kuka, saurari kukansu. Mutane na neman ka agaza musu, ka sassauto musu da tsadar rayuwa, wahalhalu da ake ta fama, to a saurare su, a yi abin da ya kamata. Don aka yi wannan, don ka je gaban Allah, to sai ka fita. Wannan duk abin da muke ta faɗa shi ba wai abu ne da zaka ji haushi dan an tunatar da kai ba. Wallahi ƙauna ce, soyayya ce. Saboda me? Gudu a gudu tare a tsira tare. Kuma duk waɗannan bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su. Kar ka je ka faɗa kana shugabanci, amma yanda ka kuntata, manzo Allah ya ce kai ma Allah ya kuntata maka. Yanda ka sassauta wa mutane, to kai ma Allah ya sassauta maka. To kai ma kai abin da Allah zai sassauta maka da. Mu ko mabiya kullum ba wai a'a ba mu da abin faɗa sai zagi, sai an taka maganganu, sai sharri ga shugabanninmu. A'a, duk inda suka yi alkhairi, suka yi daidai, mai musu addu'a. Inda aka samu akasi, shi ma mai addu'a Allah ya gyara su. Idan muka koka ko wannan ba laifi ba ne. Don haka a dube mu da rahama, a dube mu, a saurare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ƙara fa ya jiyo fa a garin Madina fa. Kankace me wannan, tuni cikin dare ya fita, har ya je an yi ta ta ƙare. Ya tare abin ya dawo, mutane sun fito, ya ce a kowa ya kwantar da hankalinsa, tafi duk ku je ku yi kwanciyar ku, ai mun gama da abin. To haka ake son shugaba, haka ake son shugaba ya yi wuf. Amma yanzu ga waɗannan bayan Allah da suka zo, ce wai jirgi ya zo, yana tsammanin 'yan ta'adda ne, mutane sun zo sun taru suna maulidi, saboda haka ka zo ya jefa bam. An taho kuma saboda a yi ceto, kuma ya ƙara dawowa aka jefa bam. Haba mana, kamar kiyashi. Allah, ko gidan tururuwa ne ka kewaye ta, ballantana ɗan adam. Baka bincike, baka da ilimin abin ne, baka da ilimin tsaro, baka iya gane ga mai laifi ko mara laifi. Ai duk ya kamata a ce an gane wannan. Amma a ce an zo an sami irin wannan abu, ta'addanci irin wannan, gani bai kamata ba, bai kamata ba. Wajibi ne mutane su dinga kiyayewa. Amana amana ce, kuma Allah zai tambayi wannan amana. Kar mu zamanto azzalumai a kawunan mu ko ga wasu mu. Shi yasa kuma manzo Allah ya ce a taimaki azzalumi wanda aka zalunta da mai yin zaluncin gaba ɗaya, ko a taimake shi, shi wanda ya zalunci an hana shi, a hana shi. To shi yasa mu kawai harasa muke da su wanda kawai za mu iya magana mu ce to ku kiyaye, kar ku. To ko ba komai, mu ma amanar da Allah ya ɗora mana ko ilimin da ɗan gwargwadon ilimin da Allah ya ba mu, domin isar mun faɗa. Da haka mutum ya ɗauka shi kenan, ko mutum ya ɗauka a'a wannan wata manufa ce, to wannan kuma naka tunanin ne. Amma shi mai karantarwa yana karantarwa ne, baya tsoron zargin mai zargi, duk abin da zai faɗa kawai shi kenan ya faɗa. Amma dai wallahi mu haɗa kanmu, mu gudu tare kuma mu tsira tare, Allah ya taimaka mana. To don haka ita sallan nan tana da matuƙar muhimmanci da ya kamata mu tsaya mu ba ta kulawar da ta dace. Kada mu ɗauka kawai a'a ni dai kawai na samu na yi na sauke nauyin da yake kaina. Wallahi na sauke nauyin ni da nema kawai sai na ji daɗi. Saboda haka kana ganin aikin wahala ce, ba wahala ba ce. Taimakonka aka yi, taimako na aka yi. Mu yi ta mu samu kwanciyar hankali, mu yi ta mu samu rabo, mu yi ta mu samu tsira, mu yi ta duk wani alheri da muke tunani. Ka sa sallah a gaba malam, ka gama duniyarka da lahira. To don haka ba a addini ko ba a san addini ba, za ka yi addini to neman ilimi wajibi ne ka sani. To malam ya fayyace mana, ya kama mana abin nan duk gashi nan cikin sauƙi malam. Kuma karatun nan ban ma ake da shi, ba kuɗin Laraba, ba kuɗin tara, babu kuɗin komai. Yanzu gashi dai gidan rediyon na yanda yake ta ba da gudunmuwarsa, ka zo ka yi karatun, nawa ake kai kuɗi gidan rediyon? Har yau ban ji wani mai arziki da ya yunkura ya ce yanzu wannan karatukan da ake sakawa ya ɗau nauyi, wanda kuma ya kamata a samu wannan.
Saboda man nan yanzu yanda yake zuga masifar tsada mala. In solar ce yanzu in ka zo ka haɗa yadda take tsuga masifa ita ma. To in ma NEPA ce nawa suke biya, ga ma'aikata, ga sauransu. So da haka wajibin masu kuɗi ne idan aka zo ana aiki na addini to taruwa ake. Wannan ya zo, wannan ya zo. Haka wanda Allah yake shelanta. Ami kaza, saboda haka kowa ya kawo gudunmuwa. To lin fi quzu sa'atin min sa'ati. Ma abocin wadata ce daidai da wadatarsa, sai ga wannan ya ɗebo da yawa ya kawo ya ce gashi ayi kaza. Wannan ya kawo ɗan kaɗan yake iya mallaka, shi ma sai ya kawo sai ya ce shi ma ga nasa. Da haka yanzu sai ka rarrafa ka tafi da ƴan dubunka guda ɗaya ka ce da Allah gashi gudunmuwa na kawo. Wannan ya zo ya ce ga 100,000 gudunmuwa na kawo. Wannan ya zo ya ce ga miliyan 1. Kowa ya daidai ƙarfinsa. To kun ga mun yi musharaka cikin wannan aiki na alkhairi, don mun yi tarayya. Saboda haka su sun zo sun naɗa, sun yi gwargwadon duk abin da za su yi, sun saki, sun gyara, a yi editing, a yi wane ne. Saboda haka a gyaggyara yadda mutum zai ji daɗi. Kana zaune a ɗakinka kana faji, kana cikin motarka kana ji, kana ofishinka kana ji, kana gonarka kana ji. To da Allah wani gata ne ya wuce wannan karatun da ya kamata ka ɗauki littafi ka taka, ana ruwa, ana iska, ana zafi, haka za ka tattaka ka tafi, kuma fa cikin alheri. To ya kake tsammani yanzu kai da za ka ba da gudunmawarka yanzu ka ce ka ɗan nauyi ko gashi ga ai kaza, wani irin alheri, mutum nawa ne za su amfana? Miliyoyin mutane ne fa suke sauraro, miliyoyi, ba wai mutum dubu ba, miliyoyin al'umma. Kuma duk duniya za ta iya bin wannan shirin kuma ta saurari wannan shirin. To kun ga ba ƙaramin alheri ba ne, wanda idan wanda ya taka zai tafi makaranta yanzu yana tafiya, tururuwar da take cikin gidanta tana roƙa ma gafara, kai da zaka je neman ilimi. Haka kifin da yake cikin ruwa yana maka addu'a. Banda girmamawa da zaka samu a maliyafa, mala'iku za su mara zo su buɗe fuka-fukansu su maka rumfa, kai ma ka zama sarkin karatu. Don haka kana takawa ɗaya da ɗaya ka je ka kai. To kai kuma ka zo ka ba da gudunmawar yin wannan abin, karatun ya tafi yadda ya kamata. Ai akwai alheri. Allah ya saka gidan rediyo da alkhairi, suna ta ƙoƙari. Nasara sun samu nasara ko? To Allah ya ƙara mana nasara baki ɗaya. Allah ya taimake mu. To wajibi ne dai mu lura kuma mu kiyaye da waɗannan ibada, wannan ibada da aka ɗora mana. To malai ya ce man da hika fi salati, wanda ya dariya a cikin sallah, wannan kuma wani hukuncin daban. Dariya yana cikin sallah kawai sai yi dariya, batalat, to sallarsa ta ɓaci, sallarsa ta tashi daga aiki, shikenan. Kaga ya kawo wahalar da kanka, sawa'un daidai ne kana sahiyan da mantuwa yayi au amidan, ko da gangan mutum yayi, ko da mantuwa ko da gangan, duk da yanda kai in dai dariya ya ce a wallahi na manta ina sallah, ka zo da wasa. A'a, da gangan din ma sai tuntsire, kawai sallar ka ta riga ta tashi daga aiki. Mala ya ce wala yadhaku fi salati fi wannan wala yadhaku fi salatihi, babu wanda zai dariya a cikin sallarsa illa ghafilun, sai rafkananne, rafkananne gafalalle, mula'ibun, mai wasa. Dama can wasa ka zo da shi, ya za ka zo za ka yi munajati da Allah ka zo da wasa? Kamar yanzu a ce a kira ka fadar sarki, kai yanzu ana wannan ladab din sai ka zo shikenan sai ka ce ka shiga kana ta tuntsura sarki dariya. Fada za su ƙyale ka? Ba sai dai a wanka mutum mari ba. To kuma sai ka zo fadar Allah, saboda haka shikenan ka zo kana tuntsura mar dariya, ba daidai ba ne. Ya kamata mu mutunta kanmu, mu san girman Ubangiji, mu san girman wanda muka taho wajen shi. Na haka kiyaye a yi abin da ya cancanta. To kar ka zo da wasa. Mala ya ce wal mu'minu, shi mumini, idza qama lis-salati, idan ya tashi zai yi sallah, idan ya miƙe zai yi sallah, a'rada bi qalbihi, yana bijirar da zuciyarsa ne an kulli masu wallahi subhana, daga dukkan wani abin da yake na koma da bayan Allah tsarkaken sarki ne, to tattarawa yake yi watsi da su, sai ya cillar, babu abin da ya dame shi. Duniya ya bata, yanzu ya taho wajen mai duniyar da shi kansa da duk abin da yake tattare da duniyar. Saboda haka watsar.
Taraka duniya wa ma fiha, sai ya bar duniya da abin da yake cikinta. Hatta yahdura bi qalbihi, har sai ya halarto da zuciyarsa, bi qalbihi, wato sai halarto da zuciyarsa jalalullah, wato girma na Ubangiji subhana, tsarkakakken sarki, wa azmatihi, da girmansa. To kawai ya girmama Allah subhanahu wa ta'ala, ya gane Allah shine mafi girma. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, ko ba ƙaramin aiki ba ne, ba kowa kuma yake samun haka ba. Innal khashi'un, Allah ya sai masu tsoron Allah su ne. Kuma kun ga a cikin farkon suratul mu'minun Allah ce qad aflaha almu'minun, su mu'minai din sun rabauta, sun rabauta. Su wane ne? Allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda a cikin sallolinsu suke yin khushu'i, suke khushu'i. To a kiyaye wasa, kar ka zo wasa. Shi yasa wani lokacin nakan ji takaici, mutane kun taho masallaci an tada sallah, amma to ana ta hira har ana ɗaukan hankalin liman, kuna ta hira, kuna ta ƙyalƙyale dariya, kuma har ƙofar masallaci wasu fa sai su shigo har cikin masallaci ana sallah, ka je wata baya sai ya ƙarasa masa hirar da yake masa dai. Mai yana suna ta wasanni. Kun ga me amfanin sa? Yanzu ku da za ku shigo masallacin, tunda kuke wannan abun, kun yi zikirin shiga masallaci? Akwai aya tambaya. To akwai zikirin shiga masallaci, kuma kun tashi ta ku da nutsuwa. Da haka wannan hirar ta ku idan ba ƙariya za ta yi ba, sai ku ajiye ku sa aya. Idan kuka zo ku gama abin da za ku yi kuka koma, sai ku ɗora. Amma dai yanzu an zo sallah sai a kiyaye. To nan za mu kwana, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Muna roƙon a ci gaba da addu'a. Wannan gari namu mai albarka, jihar mu ta Kano, ba mu da inda ya wuce Kano. Matsala ta maganar shari'an nan, to abin da muke nema fatan zama lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kiyaye dukkanin wani abu. Kuma junan nakin mu gaba ɗaya mu dinga yau junan nakin mu wasiya da alkhairi, kuma kada mu faɗi wani abu face me sai alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana yadda harasan mu za su gudana, saboda me? Mu samu kyakkyawar ɗabi'a, kalma mai daɗi, mai fatan alkhairi. Muna jin daɗi da wanda yake son gwamnatin da wanda baya son ita wannan gwamnatin, wata yake so, to mu fatan alkhairi kuma mu yi addu'a, mu yi addu'a. Ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Sannan su kuma shugabanni, adalcin nan dai da ake ta magana, kada ku zo da shubuhar da za ta dinga damun mutane ko abin da zai sa a tunzura mutane, bai da amfani. Amma a yi abin da yake ya cancanta, ta yadda mutane za su gamsu da adalcin aka yi. Amma kullum a zo a yi ta mutane birin-birin, 2019 birin-birin, inconclusive, bana an zo shi kenan, shi ma zantuttuka masu harshen damo, magana daban, hukunci daban, ko takarda daban, bayani daban. Wannan shi yake ruɗe mutane. Kuma dole wanda yake hangen dama shi ake son za a tunkuɗe, ai dole ya fahimci dama to shi ake yaka. To kun ga kuwa ba daidai ba ne. Amma idan za a yi hukunci, a yi hukunci da gaskiya, to wannan shi kenan. In fa ba a yi hukuncin da gaskiya ba, wallahi za a je gaban Allah, kuma Allah sai ya sake wannan hukuncin. Kai idan kana murna za a ƙwace a baka, to an ƙwace an baka, ka kuma je lahira yanzu. Da ka je lahira Allah ya tuhume ka, ya za ka yi? Ya za ka yi? Jiniya ta ƙare, 'yan sanda, mobile, SS, duk wallahi ba kowa mala, ba kowa, ba gidan gwamnati. Shikenan kawai, idan ka yi abin arziki shikenan. Da aka kawai waɗannan abubuwan, abin da ya sa muke ta ma kiraye-kiraye, saboda ƙarshe in wani abu koya ya zo ya faru kuma dai za a dawo wajen masu da'awa ne a ce da Allah a yi wa mutane bayani, a kwantar da hankalinsu. To shi yasa gara tun farko, alwiqayatu khairun min al-ilaj, ai rigakafi ya fi magani. A faɗa tun da wuri ya fi a dawo ana ce a nemi magani, a nemi magani. Don haka muna fatan adalci da su hukumomi masu yanke hukunci, masu waɗanda ake zargi harka ce ta siyasa da ake ta shiga, a zo a ta jagwalgwala abubuwa. Ku yi haƙuri, shekara 4 kamar yau ce. Ina shugaban ƙasar mu da ya gabata, kamar fa yau fa ake cewa mu mai gaskiya muke so a kawo, a yi mai amana. To har ya shekara 8 ba, kun ga kamar bai yi ba. To wanda ma an bari aka yi haƙuri shikenan, a zo a sake zuba zaɓe.
Wanda ya ci a bashi zaɓe, shikenan, walillahi alhamdu. Allah ta'ala ya gafarta mana, ya mana rahama, ya fi mana zunubanmu. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.